Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Aisha da kanun labarai.
A jiya Litinin Afirka ta ce har yanzu Isra'ila tana fuskantar barazanar hari daga Iran da ƙawayenta, bayan da ƙungiyar Hezbollah ta kai harin rokoki da jirage mara matuka Isra'ila a ƙarshen makon da ya gabata. 'Yan takarar shugabancin Amurka ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris da abokin karawarta tsohon shugaban ƙasa Donald Trump sun fara musu akan sharuɗan haɗuwarsu ta muhawarar farko da ake shirin gudanarwa a ranar 10 ga watan Satumba. Sannan hukumomin lafiya a ƙasashen yankin kudu da Sahara na Afirka sun ce ƙungiyoyin 'yan bindiga da na 'yan tawaye suna hana su damar zuwa garuruwan da ake kyautata zaton samun barkewar ƙyandar biri.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da kama 'yan Shi'a 97 da take tuhumar su da kai harin da ya kashe 'yan sanda biyu a Abuja. Sai dai 'yan Shi'ar sun musanta wannan zargi.
To mu dai ba mu da makami, kuma ga videos nan na yadda muke tattakin mu muke wucewa, ga videos na harbin da suka dinga yi ana gani, ba a ga wani a cikin mu da bindiga ko wani abin kisa ba. Da haka su suka san wannan, su suka san ansan da za su je su bariya suka yi mutanen su suka mutu.
A cikin shirin za a kuma ji cewa ƙungiyar matasan likitoci a Najeriya ta fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7 har sai hukuma ta kuɓutar da mambanta da ta kwashe watanni 8 a hannun masu garkuwa da ita.
Gwamnati ta bar kowa tashi ta fushe shi, kuma hakan yana ƙara nuna cewa kenan a ƙasar nan kowa zai iya ɗaukar matakin da zai ɗauka don ya kare kansa.
Kamar kowace safiyar Talata, yau ma muna tafi da shirin Tsaka Mai Wuya na Aliyu Mustapha Sakkwato, wanda shirin a yau zai duba dalilin da ya sa sai bayan shekara guda da juyin mulki a Jamhuriyar Nijar ne tsohon shugaban ƙasar Isufu Mamman zai yi Allah wadai da juyin mulkin. Amma kafin nan, ga Aisha da kashin farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Amurka ta faɗa jiya Litinin cewa har yanzu Isra'ila tana fuskantar barazanar hari daga Iran da ƙawayenta, bayan da ƙungiyar Lebanon Hezbollah ta kai harin ɗaruruwan rokoki da jirage mara matuƙa Isra'ila a ƙarshen makon da ya gabata, a matsayin martanin kisar gillar wani babban kwamandan Hezbollah. Zan iya kafa hujja da wasu kalaman da shugabannin Iran da wasu mutane suka yi a fili. Za mu ci gaba da nazari akan batun yiwuwar barazanar kai farmaki, sannan a shirye muke mu ci gaba da tallafawa tsaron Isra'ila da kuma kare dakarunmu har idan suka kai harin. Abinda mai magana da yawun Pentagon, Manjo Janar Pat Ryder, ya faɗa wa manema labarai kenan. A wani ɓangaren kuma, ministan ma'aikatar wajen Iran Abbas Araghchi ya faɗa wa takwaran aikin shi na ƙasar Italiya cewa Iran za ta mai da martanin kisar gillar da aka yi wa shugaban siyasar Hamas a watan jiya a Tehran. Ya ce babu makawa akan martanin Iran kuma za su tsara shi a tsanake. 'Yan takarar shugabancin Amurka biyu ta jam'iyyar Democrats kuma mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris da abokin karawarta na jam'iyyar Republican tsohon shugaban kasa Donald Trump ba su taɓa haɗuwa ko zantawa da juna ba. Amma sun fara musu akan sharuɗan haɗuwarsu ta muhawarar farko da ake shirin gudanarwa a ranar 10 ga watan Satumba. Yayin da masu kula da gangamin yaƙin neman zaɓe daga ɓangarorin biyu suka amince da muhawarar ta mintuna 90 wanda za a yada ta kafar yada labaran ABC a birnin Philadelphia da ke gabashin ƙasar. Sharuɗin da aka gindaya ɗaya ne da na muhawarar da ta gudana a ƙarshen watan Yuni tsakanin Trump da shugaba Joe Biden, inda ake kashe bututun maganar ɗan takarar da abokin karawar shi ke magana. Yanzu Harris ta buƙaci a bar bututun maganar a kunne iya tsawon lokacin da za a yi ana muhawarar, wani mataki da zai iya kaiwa ga cacan baki tsakanin 'yan takarar su biyu, yayin da ake sa ran cewa miliyoyin mutane ne za su kalli muhawarar, wanda amincewa da wannan buƙatar za ta sa mutane su kasa fahimtar abin da suke faɗa. Mai magana da yawun Harris a kan gangamin zabenta Brian Fallon ya ce masu kula da gangamin yaƙin neman zaɓen Trump sun fi so a kashe abin maganar saboda suna kyautata zaton cewa Trump ba zai iya kyalewa ba tare da ya tsoma albarkacin bakinsa ba, wanda shine dalilin su na neman a kashe abin maganar. Ya ce a shirye Harris take ta yi maganin karerayin Trump da kuma katse mutane a yayin da suke magana. Trump bai nuna alamun damuwa akan wannan batu ba, inda ya faɗa wa manema labarai jiya Litinin cewa mun amince da sharuɗin da aka gindaya a baya. Ban sani ba, bai dame ni ba. Sharaɗin shine za a yi amfani da sharuɗin da aka gindaya a wancan karan. A iya sani na an kashe abin magana.
To ana shan labaran ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniyar, amma kafin nan. Rundunar 'yan sandan birnin Abuja ta ce tana ci gaba da caccafke 'yan shi'ar da ta ce sun hallaka mata jami'ai yayin wani artabu da suka yi tsakanin ɓangarorin biyu, kamar yadda Sufeto Janar na 'yan sandan ya ba da umarni. Wakilinmu a Abuja, Hassan Maina Kaina, yana ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya aiko mana.
Biyo bayan arangamar da ya faru tsakanin 'yan Shi'a da 'yan sanda a babban birnin tarayyar Najeriya, Sufeta Janar na 'yan sandan ƙasar Dr. Kayode Egbetokun ya umarci rundunar 'yan sandan birnin Abuja da ta zakulo 'yan Shi'ar da suka kashe musu jami'ai guda biyu da kuma raunata musu karin wasu guda uku tare da kona musu motocin aiki. Mai magana da yawun 'yan sandan Abuja, Superintendent 'yan sanda Josephine Adeh, ta shaida min cewar tuntuni ma sun caccafke masu tattakin tun ma a wannan rana.
Akwai arrest.
Haka.
An yi arrest. A ranar ma mun yi arrest.
Ok, kamar mutum nawa kuka kama?
Mun yi arrestin ɗinsu da yawa. A ranar su za su kai wajen 75 haka.
In za a iya tunawa, a shekaran jiya ne aka samu hargitsi tsakanin 'yan Shi'a masu yin tattaki da kuma 'yan sandan birnin Abuja, inda 'yan sandan ke cewa 'yan Shi'ar ne suka afka masu, kamar yadda kakakin 'yan sandan ke mun karin bayani.
To shi kenan, kawai 'yan Shi'a ɗin nan from nowhere suka fito suka fara attacking yaranmu da kone-konen motocin 'yan sandanmu da suke wurin nan. Sun kashe mana yara guda biyu, guda uku suna nan a asibiti, suna critical condition a nan asibiti, ana kan duba su. Sannan kuma mun yi kame-kame a lokacin muka samu wannan news, CP da kanshi ya yi deploying mutane, shi ma ya je gurin. Mun yi kame-kamen wayansu 'yan Shi'a din, suna tare da mu yanzu. Muna kan investigating mu find out, mu tambaya su gaya mana meye ne ya sa suka fito suka fara attacking 'yan sanda unprovoked. Ba abin da muka musu, haka kawai sun fito daga nowhere da mata da yara gaba ɗaya, sun fito da makamansu suna ta harbin, suna kone-konen motoci, suna attacking 'yan sanda.
A ɓangaren su 'yan Shi'ar na cewar 'yan sandan ne suka kashe musu 'yan uwa. A cewar Abdullahi Musa, ɗaya daga cikin jagororin masu yin tattaki a ɓangaren 'yan Shi'ar.
To mu dai ba mu da makami, kuma ga videos nan na yadda muke tattakin mu muke wucewa, ga videos na harbin da suka dinga yi ana gani, ba a ga wani a cikin mu da bindiga ko wani abin kisa ba. Da haka su suka san wannan, su suka san ansan da za su je su bariya suka yi mutanen su suka mutu. Ban san da wannan ba, ban gani ba. Na dai san an buɗe mana wuta, an kashe mana mutane, kuma an jikata mutane, kuma an kwashi mutane. Kuma ɗan sanda a cikin al'umma yake, ba fatan mu ya mutu ba, amma masu kashe mu su ma watan wata rana za su haɗu da abin da ya fi ƙarfin su.
Kawo lokacin haɗa wannan rahoto dai, rundunar 'yan sandan Abujan ta kamo 'yan Shi'ar da take zargi kimanin 97, kuma har yanzu tana ci gaba da kakkamo su.
So su kuma wanda aka kama ɗin yanzu za ku kai su gaban kotu kenan?
Yes, we are still effecting more arrest.
Josephine Adeh, kakakin 'yan sandan birnin Abuja. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To madalla, a gaida Hassan Maina Kaina. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da kuma Instagram. Yanzu ko ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Hukumomin lafiya a ƙasashen yankin kudu da Sahara na Afirka sun ce ƙungiyoyin 'yan bindiga da na 'yan tawaye na hana su damar zuwa garuruwa da ƙauyukan da ake kyautata zaton samun barkewar yaduwar ƙyandar biri. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai buƙatar a wayar da kan al'umma a duniya domin rage yawan alƙalman yaduwar ƙwayar cutar da take yaɗuwa daga mutum zuwa wani da kuma dabbobin da suke ɗaukar, wanda aka ayyana ta a matsayin matsalar lafiyar al'umma ta gaggawa da ake buƙatar duniya ta ɗau mataki a kanta. Jami'ai a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun ce ma'aikatan lafiya da ke ƙoƙarin tunkarar annobar cutar ta mpox da ta ɓarke suna korafin fuskantar matsala wajen wucewa lafiya zuwa ƙauyuka da garuruwa inda ƙungiyoyi masu makaman suke ayyukansu. Dakarun gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya suna yaƙi da 'yan tawayen don kawo ƙarshen tashin hankali da rikicin siyasar da aka wato tashin hankali da rikicin siyasar da aka fara a 2013.
A gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Ƙungiyar matasan likitoci a Najeriya ta ce halin ko in kula da mahukunta suka nuna game da sace abokiyar aikinsu Dr. Ganiyat Popoola shine yasa suka fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7 daga jiya Litinin. Sama da watanni 7 kenan da aka sace Dr. Ganiyat Popoola da ke aiki a babban asibitin ido da ke Kaduna, amma har yanzu tana hannun 'yan bindigan daji. Wannan ne kuma yasa ƙungiyar likitocin ta fara yajin aikin gargaɗi a ƙasar baki ɗaya. Daga Kaduna, wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara ya aiko mana da rahoto kan wannan batu.
Tun bayan sace likita Dr. Ganiyat Popoola da mijinta da wani ɗan ɗan uwanta dai ake ta fama da 'yan bindigan da suka sace ta. Kafin sako mijinta a watan Maris na wannan shekara da muke ciki, inda suka ci gaba da riƙe ta da ɗan ɗan uwanta da suke tare. Ƙungiyar matasan likitoci reshen jihar Kaduna ta ce ganin halin ko in kula kan ƙoƙarin sako abokiyar aikin nasu duk da zanga-zangar da suka yi a kwanakin baya, ta sa likitocin dole suka fara yajin aiki na gargaɗi a jiya Litinin. In ji babban sakataren ƙungiyar likitocin na jihar Kaduna, Dr. Yahaya Abdullahi.
Ta kasance an yi garkuwa da ita kusan sama da wata 7 yanzu, kuma duk iya ƙoƙarin da za mu yi don a ga cewa an kubuto da ita an kasa kai gaci, wanda ba ƙaramin kuɗi mutanen da suka ansa daga gurin iyalan wannan mata ba, amma har yanzu babu wani labari. Kuma a nan aka ɗauki decision ɗin cewa a shiga wannan warning strike na sati ɗaya.
Amma dakta, wani irin tasiri kuke ganin wannan zai yi, tunda kun yi zanga-zanga a baya akan a sako ta bai wani tasiri ba?
Eh to, ka san da yake abun mataki mataki ne. Wancan da muka yi, in ka lura, saboda yanayin wancan zanga-zanga da aka yi na Najeriya gaba ɗaya, yasa a cikin asibitocinmu kawai gaba ɗaya aka yi duk wa'innan abubuwan. To shi yasa muka ɗauki wannan, muna sa ran cewa kila za su zage damtse.
Masana tsaro irin su Manjo Yashin Kwamarta dai na ganin irin wannan yajin aiki don ganin an sako abokiyar aikin likitoci alama ce cewa harkar tsaro a Najeriya dai ta koma kawai kowa tashi ta fushe shi.
Wanda za a ce an riƙe shi a hannun 'yan bindiga har ya kai tsawon wata 8 gwamnati bata iya karɓo shi ba. Har sai 'yan uwanta, abokan aikinta likitoci sun yi gangami sun ce sun shiga yajin aiki na sati ɗaya don su jawo hankalin gwamnati a kai. A taƙaice, abin da yake nuna shine gwamnati ta bar kowa tashi ta fushe shi. Kuma hakan yana ƙara nuna cewa kenan a ƙasar nan kowa zai iya ɗaukar matakin da zai ɗauka don ya kare kansa. Kuma muna ji muna gani wannan irin abin ne ya faru, wanda shi marigayi Sarkin Gobir bai yi sa'an an riƙe shi har na tsawon irin wannan lokacin ba, amma aka ci mutuncinsa kuma daga ƙarshe aka ɗauki rayuwarsa.
Ko kafin fara wannan yajin aikin gargaɗi dai akwai ƙarancin likitoci a asibitocin wannan ƙasa. A saboda haka ne wasu masu jinyar marasa lafiya a asibitoci ke ganin a gaskiya akwai damuwa.
Sunana Muhammad Bello Hamisu. Gaskiya ba mu ji daɗi ba bisa ga wannan yajin aiki da aka tafi. Ya aka ƙare akwai likitocin ma ballantana sun tafi yajin aiki. Sai dai dole mu yi ma likitocin uzuri bisa ga cewa 'yar uwarsu da aka sace. Amma muna kira gwamnati da ta yi ƙoƙari diyan da za ta mai da hankali akan yadda za a dawo da wannan mata.
Sunana Hajiya Saratu. Yanzu mu da muke zuwa asibiti ko yaushe shan magani, ka duba ka ga inda yanzu asibiti ike cika saboda marasa lafiya, kuma a ce ba likitoci, ai wannan abun akwai matsala.
Sunana Abdullahi Sa'id. A gaskiya kar wanda ya ga laifin likitoci bisa ga wannan yajin aiki da su tafi, saboda ana cikin matsalar rashin tsaro a Najeriya, ba wai akan iya yar uwarsu kawai da asace ba. Dan Allah gwamnati ta gaggauta ta samar da tsaro a ƙasa saboda mu zauna cikin lumana.
Dr. Yahaya Abdullahi ya ce ƙungiyar ta likitoci matasa dai na da cikakken bayani na irin halin kuncin da abokiyar aikin su ke ciki a hannun 'yan bindigan, kuma wannan ne yasa suka ɗauki wannan mataki.
Matan da za a ce ta yi wajen sama da wata 7 an amshi maƙudan kuɗaɗe a gurinta, ai ta riga ta gama shiga haɗari. Mu babban abin da muke so yanzu mu san wani hali take ciki kuma mu ganta ta dawo gida lafiya.
Wannan kukan kwato 'yancin abokiyar aiki na likitoci kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka ga a jiya Litinin rundunar 'yan sandan Najeriya ta miƙa ɗaliban nan na koyon aikin likitanci guda 20 da ta ceto. Sannan ta sanar da ƙara azama wajen ceto sauran al'ummomin da ke hannun 'yan bindiga a sassan Najeriya daban-daban. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara.
Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Shekara ɗaya bayan juyin mulkin da Abdulrahman Tchiani ya yi jagoranci aka yi wa tsohuwar gwamnatin demokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum a jamhuriyar Niger, sai ga shi tsohon aminin shi Bazoum ɗin, abokinsa kuma mutumin da suka shaƙu sosai, wato tsohon shugaban Nijar ɗin Issoufou Mahamadou, ta da ya fito ya la'anci wannan juyin mulkin da su Tchiani suka yi. Abin tambayi shine, me yasa sai yanzu yake la'antar wannan juyin mulki bayan da aka share shekara ɗaya da wata ɗaya bayan da aka yi wannan juyin mulki? Me yasa bai yi shi ba tun da guri tun can farko lokacin da aka yi shi? To mutane suna ta faɗa albarkacin bakin su, wasu na cewa ai yanzu ma dole ce ta saye haka saboda rahotannin da ke fitowa daga cibiyar Mo Ibrahim, wacce ta bashi wata lambar girma haɗe da miliyoyin daloli, wadda kuma take barazanar cewa wataƙila za ta nemi ta kwato wannan abubuwa din daga hannunsa idan bai fito ya ɗauki matsayi kan wannan juyin mulkin ba. Kai a ƙarshe ma shi uban ita wannan cibiyar, wato Mo Ibrahim ɗin da kansa, ya fito ya ba da sanarwa inda yake cewa ya ji daɗi kuma hankalinsa yanzu ya kwanta da ya ji cewa shugaba Mahamadou Issoufou ya fito yana la'antar wannan juyin mulki da aka yi a Nijar. Mo Ibrahim yake cewa daman tun da aka kafa ita wannan gidauniya ta Mo Ibrahim ɗin, daman makasudinta shine domin ta karrama mutanen da ke karrama aƙidar demokuraɗiyya a duniya, musamman a ƙasashen Afirka. Mo Ibrahim ya ce duk wanda suka baiwa kyautarsu suna sa ran zai riƙe wannan aƙida ta karrama demokuraɗiyya ɗin kud da kud. Saboda haka ya ji daɗin abin da Issoufou Mahamadou ya yi. To ganin cewa ƙarshen ta dai shi tsohon shugaban Issoufou Mahamadou ya fito ya lanci wannan juyin mulki na su Tchiani, muka ga cewa ya kamata mu maimaita muku wata muhawara da muka yi kwanakin baya wacce take magana game da wannan juyin mulkin, musamman bayan da 'yan gidan shi Bazoum din suka fito suna la'antar shi Issoufou Mahamadou da cewa yana da hannu cikin wannan juyin mulkin. Ba tare da bata lokaci ba, ga maimaita waccan muhawara da wakilinmu na Yamai Sulaiman Mumuni Barma ya shirya mana a wannan lokaci din.
Zargin da ita Hinda ta yi, ko shakka babu ya zo tabbatar da abin da mu mun ce tun ba tun harko harko ma da an kai yunkurin jin mulki. Mun tabbatar ma mutane da cewa da ko shakka babu tsohon shugaban kasa Alhaji Issoufou Mahamadou shina da alhaki na wannan yunkurin jin mulki da aka yi mai girma shugaban kasa Alhaji Bazoum Muhammad.
Wanda san jam'iyyar PNDS Tarayya, ya san Issoufou Mahamadou, ya san Muhammad Bazoum, ba ni tsammanin zai zargi Issoufou Mahamadou da zama ɗan kudeta ko mai goyon bayan kudeta.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da kowa wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Fitowa balo-balo da ɗaya daga cikin 'ya'yan hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum ta yi kwanakin baya tana zargin tsohon shugaban Nijar din Muhammadu Yusuf da cewa yana da hannu a juyin mulki da aka yi wanda ya kawo ƙarshen gwamnatin mahaifin nasu, wato shi Muhammad Bazoum ɗin, magana ta jawo cece kuce. Abin da ya sa wakilin na birnin Yamai Sule Mumuni Barma ya ga cewa ya kamata ya haɗa hancin mutane biyu da ke goyon bayan waɗannan shugabannin guda biyu domin mu je matsayinsu dangane da waɗannan zarge-zarge, domin an daɗe da wannan zargi na cewa shi tsohon shugaban Muhammadu Yusuf ɗin yana da hannu a wannan al'amari ɗin. Ba ta da bata lokaci, bari a hana taku ga shi Sulaiman Mumuni Barma domin ku ji tattaunawa shi ko kuma muhawarar da shirya a tsakanin Asumani Muhammadu da ke goyon bayan shi Mahamadou Issoufou da kuma Sanin Muhammadu mai goyon bayan tsohon shugaba ko kuma hambararren shugaba Muhammad Bazoum. To malamai, bismillah.
Sanin, kana jina? Bari mu fara da kai, shin wai me zaka ce dangane da kalaman nan na ita Hinda Bazoum, zargin da ta yi wa tsohon shugaban kasa Issoufou Mahamadou?
Zargin da ita Hinda ta yi, ko shakka babu ya zo tabbatar da abin da mu mun ce tun ba tun harko harko ma da an kai yunkurin jin mulki. Mun tabbatar ma mutane da cewa da ko shakka babu tsohon shugaban kasa Alhaji Issoufou Mahamadou shina da alhaki na wannan yunkurin jin mulki da aka yi mai girma shugaban kasa Alhaji Bazoum Muhammad. Saboda dalilai suna da dama wanda ke tabbatar da cewa da ko shakka babu akwai hannuwansa ciki. Saboda na farko, jam'iyyar mu ce ta PNDS Tarayya wadda ke jagorancin kasa, wadda ke mulkin kasa, ita aka yi ma juyin mulki. Abu na farko wanda mun ka gani wanda shi ya laya ɓangaren sozawa Ya nemi ma a farko jam'iyyar PNDS Tarayya ta kan shi misali wannan zakarin da ya yi wani lokaci a jihar Tawa tare da gudunmawa na wani cikin 'yan kasuwa wanda an makusanta shi da gudunmawa ta miliyan 50, wanda yake son jam'iyya, 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya na jihar Tawa duka su yi babban gangami don saboda su tabbatar da goyon bayan su ga sozawa. Wannan abin ya cire bai yi ba. Daga baya mutane suka lura da ko shakka babu an sake kirkira wata ƙungiya wadda aka ce ma CDTR, wadda Sidibe yake jagoranci, don saboda a kawo kuma wanda kowa da ya dibe ta ya sani cewa da 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya ne waɗanda ke goyon bayan shi, su ne ke kai ruwa ke kai mari don saboda a tabbatar da cewa da an kama ma wannan soza. Kuma wani babban abin al'ajabi, saboda kowa ya sani a tahiyar shi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, a tun duk lokacin da ake gwagwarmaya, kowa ya gani a kwanakin ma da an kai wannan yunkurin juyin mulki, kowa ya gani inda ya yi tir da Allah wadai da yunkurin juyin mulki da aka yi a ƙasar Birmaniya. Wamka cewa ganin shi a matsayin shi na aminin Alhaji Bazoum Muhammad shugaban ƙasa, a matsayin shi na dan tsohon dan ƴaƴan jam'iyyar PNDS Tarayya wanda sun ka girka ta tare da shi, a matsayin shi na ɗan demokradiyya, a matsayin shi na jam'iyyar shi aka ma juyin mulki, har a yau kin wannan bai ce ba yayi kwandanan wannan juyin mulki. To yaya 'yan ƙasa ba za su tuhuma shi ba da cewa da ko shakka babu yana da hannu?
To amma sahanin waɗannan hujjoji suna da ƙarfin da za su a yi wa shi su Muhammadu irin wannan babban zargi?
Banda ma wannan, ambasadodi na ƙasashen nahiyar Turai da ambasador na ƙasar Faransa, François Ite, wanda shi Isuhun ya ɗauke shi a lokacin wannan premier zor na yunkurin jin mulkin, sun ka gana da Cani. Abu na farko wanda ya kare baki ce shine yana sai dai ai transition, ya gajere transition. Haka ya faɗa ma me ake cewa ambasadodi na nahiyar Turai da ya gana da su wansa hakan da an kai juyin mulkin cewa da 27 ga wata. Kenan ya tabbatar ma ƙasashe na duniya wanda su ne wakilan ƙasashen duniya cewa da in bai da hannu shi ciki, wanda ana nema a samu maslaha, a samu sulhu. Aina maka zancen tun wansa hakin yani ranar da an kai yunkurin juyin mulki kenan 27 ga wata. Ya ba da ra'ayin shi na ganin cewa da ayi wannan transition ta wata 6, gunto a gunto transition, dan saboda shi ga nashi tunani da ja su sun kare da Bazoum kenan, kawai abin da suke so shine su ga cewa da sun gama da shi.
Alhaji Asumana, kana ɗaya daga cikin makusantan tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Shin ya kuka ji da yadda wannan ya ta hambararren shugaban ƙasa Hinda Bazoum ta zargi Muhammadu Isu da hannu, wanda dama a baya akwai wasu da dama da suka yi zarge-zarge makamantan wannan? Alal misali, jakadan Faransa Sylvain Itté ya taɓa irin wannan zargi a gaban kwamitin tsaro na majalisar dokokin ƙasarsa.
Su Sahanun baƙi ne a jam'iyyar PNDS Tarayya, ba san ba jam'iyyar PNDS Tarayya. In ka duba, in ka dibi gurufkinsu. Amma wanda aka kafa jam'iyyar PNDS Tarayya da shi, wanda san jam'iyyar PNDS Tarayya, ya san Issoufou Mahamadou, ya san Muhammad Bazoum, ba ni tsammanin zai zargi Issoufou Mahamadou da zama ɗan kudeta ko mai goyon bayan kudeta. Tun da ake duniya, ba a ka taɓa ganin inda aka yi kudeta aka ce a zo an yi negotiation, wanda aka yi ma kudeta a bar shi, a bar yin kudeta, a maido shiga mulki? Sai dai in mutum wawa ne kadai zai iya amincewa da wannan sarki.
To amma hujjojin da ake magana a kansu, waɗanda yanzu ma Sahanin ya nanata su, ba su da ƙarfin da zai sa zargin nan da ake yi wa Isu.